Malam, ai godiya nake. Madalla, madalla, na gode. Allah ya ƙara hasken makaranta, malam. Malam, ga wannan alkawari da muka yi da kai, malam.
Da na ga abin da yaya ai ba su cika ba.
Malam, zan cika wallahi. Wallahi zan cika. Wata matsala ce ta taso min wallahi malam, ayi haƙuri. Kuma ka taimaka min kai min aikin nan. Akan wannan ya aure ni.
Shikenan?
Shikenan malam. Na gajiya.
Ba gajiya.
Wallahi dama jawab abin da idame ni. Zancen Amru ta yanzu bai yi magana ba jawaba. Na gaji da zama haka ɗin ne sai yi wanka ya fice, kuma yanzu na ga babu matar.
Karima, me kike ce na baka nasu ba? Tunda na ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Karima.
To,
kina ji? Ba matsala in Allah ya yarda. Amma abu ɗaya da nake so ki fahimta shine, kin ga dai yanzu kwanan nan Maryam ta bar gidan nan ya sake ta ko? To kin ga yanzu a ce kuma mu damfafe shi da maganar ya aure ki, alhinin barin Maryam bai fita daga zuciyarsa ba tukun. Mu dan bashi lokaci kaɗan. Kar ki damu. Haƙar ma za ta cimma ruwa in Allah ya yarda. Ba komai.
Allah.
Bari in shiga ban ɗaki. Ce ta ni Amru. Mahaifiyar ka ne ni ba Amru. Da ta dangane bala'i ni barin da yin haɗa kaya na zo in fita in ban muku gidan.
Da haka na gaya maka gara mu sallama wa kanmu, amma hakan ba ta yi ba.
Taɓa yadda ka ce za ka saki matarka wai saboda wasu dalilai na canfi.
To kai ka zo ka gyara. Bashi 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 bashi.
Wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Anu, me ya faru? La ilaha illallah. Lafiya? Me ke faruwa?
Wani wanda kike nema ne? Ya ina magana kin yi shiru. Ya baki gane ba?
Dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni. Ka tafi naka waje. Ka ƙyale ni ni da abin da yake damuna.
Taki, taki.
Wasu ne na taho daga can.
Eh.
Wasu yara suka same ni, suka ta duka ni, suka samu duwatsu.
Subhanallah.
Suka ta jefa na.
To me kika musu?
Ba abin da na musu, sun wace min kayana da takalma na, duk sun wace min sun
Subhanallah. Zo mu je gida to ki wanke jikinki. Allah ya kiyaye. A'a, nan ne, nan zaki to, nan zaki to.
Tabbatar asibitin jikin nashi za a tare yayi tsanani yadda ka faɗa?
Wallahi ƙwarai kuwa Hajiya, wannan magana gaskiya ce.
Shi kenan. Lafiya? Lafiya?
Me ya faru ki? Me ya ki da su?
To ya isa, ya isa. Kai, kai, ɓace min daga nan gurin. Kaga marasa mutunci. Ba komai, shiru, shiru, ba komai, mu je. Ba, a'a, ba komai, ba komai, ba komai.
Wannan shine ƙarshen abin da ya faru.
Gaskiya Maryam, kin shiga cikin wani al'amari wanda zan ce mai rikitarwa ko mama. Ni tun da nake ma a duniya ni ban taɓa jin irin wannan labari ba. Sam sam. Ashe ana irin wannan a duniya?
Ana samu ma fiye da haka ma.
Maryam, gidan nan ki saki jiki kaman a gidanku kike, ki ɗauki mama mamanki ce, ni kuma yayarki ce, wannan kuma ɗan uwanki ne. Kin gane ko? Mu ga kuma zuwa nan da wani ɗan lokaci mu ga ikon Allah a kanki.
To, ki saki jikinki. Ki mai da nan gidanku. Kin ji ko? Duka na ɗauka daga yau ɗin nan mun zama ɗaya, ‘ya'yana ne. Wannan ta zama yarki, ga ɗan uwanki.
Sai dai wallahi bata fito yau ba.
Wallahi gashi na masa yana son ganta, ya za a yi kenan?
Eh to sai dai maka magana da ita.
Maryam, ce in ba wani abu muhimmi ba ne ce ba na nan. Au, au, Allah kawo, kawo, na tuna ina da alƙawari. Ina jiran waya. Hello?
Jaji, barka da tashi.
Okay. Kai. Gashi yau ba na son fitowa wallahi. Ya za a yi? Salim baya gurin ne? To Salim ya rako ka gida.
Ta ce wasu da ya kai ni.
To shi kenan. Hello? To Hajiya. Sai an jima to. Yawwa.
Sannan da
Salim, da Allah wajen Hajiya za ka kai shi.
Ok, can gida kenan.
Eh.
Je.
Sai kun dawo.
Sai mun dawo. Anti Saratu.
Na?
Mun zo da shi.
To yana ina?
Ina faru.
Ga nan zuwa.
Bara na je da bashi.
Ajiya.
Barka.
Ban da zuwa.
Barka da zuwa ko?
Yawa sana.
Kuna lafiya?
Lafiya lau.
Sannu. Da Allah sai ka yi haƙuri saboda rashin zuwa na ofis yau, don na yi ayyuka ne haka na gaji. Shi yasa na ce yau bari in ɗan huta a gida. Ina fatan ba za ka damu ba.
Ai ba wata matsala hajiya. Da dai Allah ya kai mu aka ce muna kina zuwa kuma muka ga muna sha'awar wani kayayyaki. Shi yasa ana cewa mu taho, na ce gaskiya wani mu taho mu same ki.
Wato, ko da yake ba za mu yi maganan price yanzu a gida ba ko? A ka bari yau wace rana kenan?
Sai yau Laraba.
In Allah ya kai mu gobe insha Allah zan zo office. Sai gobe.
Alan kuma.
Me za ki ji Maryam? Me za ki ji?
Lafiya?
Ban san mata faɗa ba, ke nake leƙe. Har na zo nan ba da san na zo ba.
Ni?
Kin ba biya?
Lallai shi yasa aka ce in ka ga mutum ka bar shi a ranarsa ta daki ɗan banza. Eh?
Ka ingiza shi ka ya faɗa wuta ma. Kin ban mamaki.
To me kike leƙawa, me za ki gani?
Kin ban mamaki, kin ban mamaki.
Anti Zinatu, mama, wallahi ni ba munafunci nake muku ba. Abin da ya sa na leƙa wannan mutumin shine tsohon mijin nan nawa da nake ba ku labari.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Maryam, ya kin sa jikina ya sanyi.
Gaskiya ya bani
Mutum da nake mai taɓa ganin Hajiya ta fito.
Akwai wani abu ne.
Ba abun mamaki.
Akwai wani abu.
A malam, barka da zuwa ku.
Ina son hajiya.
Wato ka sa ni na yi wani abu da ban taɓa yin shi a rayuwata ba, don gaskiya in na tashi na rufe ofis ɗin nan ba na dawowa. Amma yau ganin ka ya sa na dawo.
Gaskiya hajiya, ba abin da zan ce sai in ce na gode. Kuma Allah ya bar zumunci.
Ba komai. Ok, sai maganan price ko? Dama a kan shi ne na ce ka zo yau ka same ni don mu tattauna a kai. Ko da yake ba yau na san ka fara siyan tractors ba. Amma wannan shine karo na farko da ka zo kamfani na. To kaga saboda haka zan so a ci mun saba, dan an ce ba dan a dan tuwon gobe ake wanke tukunya ko?
Haka ne ba.
To saboda haka kaga idan kai ma ka ji daɗi, tunda muna ba da garanti a wannan kamfani, na tabbatar za ka kawo mana wasu abokananka haka har ka ji daɗi.
Kwarai kuwa.
To shine nake son tambaye ka, kaman akan nawa kuka saba siyan kowane tractor?
Gaskiya hajiya, dama ne abin da ya kawo ni kenan. Saboda haka sai dai ki faɗa mu je. Sai dai kafin ma in zo nan gaskiya sai na ɗan yan wurare ne buri na ce na ga na samu ɗan rage akan yadda na saba samun wannan kayayyaki.
Gaskiya ne.
Kuma kin gani shi kenan.
To ka san tsakaninmu da kai, tunda babban mutum ne kai, kaga bai kamata a tsaya ja in ja ba. A gaskiya kowane tractor ɗaya muna sai da shi akan naira miliyan 6.
To ai ni hajiya da ina sa ran samun rage ko dai yaya.
Haba Alhaji, ai bai kamata mu ja ba, tunda aka ce gaskiya ai an gama magana.
Fara abu yayi.
To na gode fa.
Sai dai ina gwada da za a yi, zan turo checks na guda biyu don guda biyu muke so.
To.
In ya so kowa ta iba zugon tafin sai da za a yi.
Alhaji, ko dai akwai wani magana ne a bakinka? Na ga akwai alamun ɗan bayani. To, Allah ya sa. Tunda ka faɗi haka, zan gani zuwa ɗan wani lokaci zan yi shawara ko da abin da na ga yi za a yi.
To hajiya, na saurare. Na gode, sai an jima.
To ni ma na.
Umma.
Baka manta dai maganar likita ba da ya ce jibin Allah ya kai mu za a mai da ni domin za a ɗauki hoton ƙafata.
Ha, ban manta ba.
Au, ni kuwa Amru. Maganar nan da muka yi da kai kwanaki akan Karima, ban ji kai ce mun komai ba.
Umma, magana tana nan. Sai dai dan Allah dan Annabi akwai wata magana da na yi. Shi ne ke so a bari na kammala sai yanzu a wannan magana. Wata yarinya ce da muka alƙawarin aure da ita. Shi ne nake so idan dai aka kammala wancan sai yanzu kuma sai a yi wannan.
Wallahi na ji daɗi Anti Zinatu. Allah na gode maka, alhamdulillah. Na ji daɗi wallahi tallahi. Wayyo Allah, Allah na gode maka, alhamdulillah. Ni na ji daɗi wallahi.
Ke? Ke wace irin mata ce? In ce zan auri mijinki ki dinga murna?
Wallahi ni Wani irin kishi?
Ba kya kishi?
Ai ni ba zan taɓa kishi ba da ke. Abawa. Ai ni wallahi tallahi na ji daɗi.
To zauna, zauna, zauna.
Kin sani ni ko wallahi tallahi Anti Zinatu,
Ba zan taɓa kishi da ke ba saboda tunanin da nake yi da ɗana yana cikin wahala. Yanzu kwata-kwata zai gushe daga zuciyata. Ni yanzu ba zan ji ƙyashin in shiga ko ina a duniya ba saboda na san ɗana yana cikin jin daɗi. Saboda ni na san in kika aure mijina za ki riƙe ɗana amana tamkar ke kika haife shi kamar yadda kika riƙe ni amana.
Kin san wani abu?
A.
Da da wasa nake miki. Ba zan auri mijinki ba, amma wannan kalma da kika faɗa ta ɗanki ita za ta sa insha Allah zan aure shi saboda wannan ɗana mu. Kuma in an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na kuma da ke ɗakin ki insha Allah.